Su kuma a rayuwarsu wanda suka tsana a duniya shine Bafulatani. Me yasa? Saboda Shehu Usman Dan Fodiyo dan Fulani ne, ya zo ya yaƙi da maguzancin iyayensu da kakanninsu, ya tabbatar, ya jaddada addinin Musulunci wanda a yanzu muka kawo mu muka, wanda a yanzu muka gaje shi a hannun waɗanda suke su ne malamai magabata na ƙwarai. Saboda haka to su waɗannan su ne kaso na uku. Saboda haka waɗannan professors da suke ƙoƙarin ganar da waɗannan kidahuman mutane da suke zagin waɗannan mutanen, ku sani wallahi ta fuskar ilimi da sauran bayanai ba za su gane ku ba. Yaren da za su gane irin yaren da muke musu ɗin nan shine za su gane. Mu musu shi, in muka yi musu shi, su shiga social media su zage mu, to sako ya je kenan. Dan daga kun ga mun yi magana suka hau suka fara zagin mu, to sako ya isa. Amma ku za ku yi ta magana, ba ganewa za su yi ba, namu suke ganewa. Dan kun san in kai bayani a social media kaga an rude ana zagin ka, to fa saƙon ka ya kai. Saboda haka sai ka gode wa Allah. Shi yasa ni na sha faɗa, nace na rantse da Allah, wani lokacin idan ina zazzaɓi, idan ne wani bidiyon ya tafi, na ga yadda ake kafe ni a zagen, kawai sai in ga na warke. Wallahi wani lokacin zazzaɓi ne ke damuna, kawai sai in ga ya kamata in kafe. In na kafe ne magana ta tafi, na ga ana ta kafewa ana zagi, kawai sai in ji na warke. Saboda na san wata ila dama shi wannan zazzaɓin da ke damuna wani zunubi ne Allah subhanahu wataala da na ɗauko yake so ya kankare mun. To ga waɗansu nan suna loda mun zagi, saboda kaga kankare zunubi ta zo. To saboda haka a ƙarshe saƙon da nake son aika muku, ku waɗannan masu cewa wai da Kwankwaso, wai Kwankwaso, wai inda shi ya zo zamanin su Sardauna abinda zai sai ya fi na Sardauna, shikenan mun yadda. Amma mun tunda misali kuka buga, ga namu misalin. Duk wanda ya faɗi wannan, to ga misali. To kai ma da kake faɗan wannan, kai ma ka yadda cewa ƙoƙarin da babanka yayi a kanka, ya auro mahaifiyarka, aka haife ka tun kana yaro, ya nemo abinci aka ya ba mahaifiyarka da kai aka ya raine ka da kai da mahaifiyarka, in ya sa ka a makaranta, kai makaranta, yanzu har ka girma kake iya faɗan wannan maganar. Ka yadda kai ma inda a zamanin kai ne uban, babanka shine ɗan da kake wannan maganar, ka yadda cewa za ka fi babanka ƙoƙari. In har ka yadda inda kai ne babanka za ka fi babanka ƙoƙari wajen kyautata rayuwarka da a yanzu kake cikinta, kaga gazawar babanka kenan kake ƙoƙarin bayyana. To in dai ka yadda babanka da ya raini babanka har ka zo ka ya raine ka da kai da babanka da yan uwanka haka ka yanzu da kake wannan rashin kunyar, in ka yadda inda a wancan zamanin ka zo, tunda ai zamanin su babanka ai da ne, zamanin baya ne ko, to ka yadda inda kai ma inda babanka, inda kai ka zo a zamanin su babanka, to da kai ne da inda kai ka haifi babanka, ba babanka ne ya haife ka ba, to ka yadda cewa da za ka yi ƙoƙarin da ya fi na babanka. Ka yadda babanka ya gaza kan gudunmawar da ya baka a yau. Idan ka yadda babanka ya gaza, to wallahi mun yadda in Kwankwaso da ya zo zamanin su Sardauna, wallahi mun yadda Kwankwaso zai yi abin da ya fi nasu. Amma idan baka yadda inda kai ne a makwafin babanka, kai babanka ne ɗan, in baka yadda za ka fi babanka ƙoƙari wajen kyautata rayuwarka ba, to haka ne abin ya zama son kai, ya zama son kai kenan. Tunda akan Sardauna ne, inda Kwankwaso ya zo zamanin Sardauna zai fi Sardauna ƙoƙari. Amma kai inda kai ne ka zo zamanin babanka kuma baka yadda za ka fi babanka ƙoƙari ba, baka yadda babanka ya gaza ba a yanzu yadda ya baka gudunmawa a rayuwarka, baka yadda ya gaza ba. Ok, Sardauna shi ya gaza, wanda ya kyautata rayuwar ba 'ya'yansa ba, har rayuwar wannan mai gidan naka wanda shi ma ya ci albarkacin Sardauna, domin ba dan haka ba, kamar yadda na ga waɗansu suna faɗa, da tuni yanzu haka yana a Enugu ko a Abakaliki ko Port Harcourt ko Anambra, yana can yana kabu kabu, irin kabu kabun ma ba wai ta masu hankalin ba, a'a, ta wulakantacciyar okada, da tuni yana can yana yin irinta. Domin a 'yan okadan ma akwai masu hankali, akwai natsatsu, to ba irin ta natsatsun ba, wala da tuni yana can yana okada irin watsatsiyan nan. To amma tun da yanzu Sardauna ya yi ƙoƙari, ya yi makarantar da ubangidan Madugu ita ya yi, a yau ya zo ya zama abin da ya zama. In wani aikin alkhairi ya maka kake mai wannan yaban, albarkacin Sardauna ne, wanda wallahi mai gidanka a lokacin da su Sardauna suka yi zamani, na rantse da Allah, idan da irin su mai gidanka ne a wannan zamanin, billahi lazi da yanzu babu ragowar arewa, da yanzu arewa ma ba ta kawo yau ba, ta watse. Domin Allah baya kuskure, mun yarda da wannan.
Shi yasa a wancan lokacin Allah Subhanahu wata'ala bai kawo su mai gidanka ba, Madugu, saboda ba za su iya ba. Dole ka yadda Allah ya kawo su Sardauna a wancan lokacin saboda su za su iya. Inda kwaɓar da yake a yau irin ta zai yi. Sannan ka gamsu cewa irin wannan tarbiyyar taka da kake yi ta zagin kowa, ta yaban ta cewa Madugu ya fi Sardauna, in ka isa ka gamsu cewa da irin wannan tarbiyyar taka ta zage-zage, ka gamsu cewa inda su Madugu, inda Sardauna, inda su Madugu, zamanin su Sardauna aka yi su Madugu, da yanzu babanka ne ke irin wannan zage-zagen da kai kake yi. Wallahi inda zamanin su Sardauna su Madugu akai, su Madugu akai, to ku wa'innan 'ya'yan yadda kuke wannan zage-zagen, kuke cin mutuncin don da kuka ga dama, to da iyayenku ne za su yi wannan abun, da iyayenku ne za su yi irin wannan rashin albarkar da kuke a yau. To amma saboda me? A wancan zamanin ba irin su Madugu aka yi ba, irin su Sardauna ne. Shi yasa majoritin dattijawan wancan zamanin, tsofaffin wancan zamanin, sai suka zama kintsatsu sama da yaran yanzu. Dole ka yadda, dole ka yadda. In kuma baka yadda ba, to kai ka cika har babanka ma baka bari ba. Dole ka yadda zamanin su babanka, zamanin da babanka suka rayu, wancan generation ɗin, dole ka yadda ya fi wannan zamanin kawaici da tarbiyya da kau da kai da sanin ya kamata. In ka ce zamanin ka na yanzu da kake zagin mutane saboda Madugu shi ya fi tarbiyya da sanin ya kamata, to kaga ka zargi zamanin su babanka, ba ni ka zarga ba, zamanin su babanka ka zarga. To wannan shine analysis ɗin da waɗannan professors da suke ƙoƙarin ganar da waɗannan yaran. Ku bar su, mu za mu iya ganar da su. Ku bar su mai musu bayanin da wannan yaran irinsa suke ji. Saboda haka wannan part 1 ne, a jira sauran in Allah ya yarda.